Amma wannan baya hana mu yi kira ga gwamnoni. Gwamnoni, kafin ranar zanga-zanga, ku kira kanku ku yi taro, ku daina titi, ku daina duk wani aikin da kuke, ku mai da hankali wajen gyara rayuwar al'umma. Ku ba mutane abinci, ku ba su ilimi, bukatun mutane ba ya da yawa, ba shi da yawa. Shugaban ƙasa, matasa sun lissafa maka abin da suke bukata. Yadda ka buɗe baki ba tare da ka yi shawara ba, ka ce subsidy is gone, to ka dawo ka ce subsidy ya dawo. Wallahi, wa'annan maganganun da muke yi na danne matasa kar su zanga-zanga, ba muna yi ba ne don ku shugabanni, saboda ba ku da kirki, wallahi ba ku da kirkin da za mu yi magana don ku. A'a, muna yi ne don kishin ƙasarmu da kishin al'ummarmu, kada al'amura su lalace. Don haka shugaban ƙasa, ba ka da wani uzuri da zai hana ka dawo da subsidy. Subsidy nan dai ba naka ba ne, kuɗi ne na al'umma. Mutanen Najeriya sun ce suna son a dawo da subsidy, to ka dawo da shi. Wannan shine gaske da za mu gaya maka. In baka dawo da subsidy ba, ƙarshe mulkin ka zai faɗi. Za a waye gari ba subsidy ba mulkin, duk ka rasa. Al'umma ba wasa ba ce, in dai ƙarfin ƙuri'a ya ɗora ka, al'umma na iya sauke ka. Don haka mashawartan shugaban ƙasa, ku ba shi shawara, ku kai saƙo gare shi. Wannan abin da ake faɗa mai soyayya ce, ana son shi ne da ya gyara, a dawo wa mutanen Najeriya da subsidy. Subsidy na wutar lantarki, subsidy na man fetur, duk wannan tallafi da ake magana a dawo da shi, domin tallafi shi ya jefa al'umma cikin wannan tsadar rayuwa da ainihin wannan tsanani da ake ciki. Don Allah a yi ƙoƙari a dawo da subsidy. Muna son shugaban ƙasa ya fito ya yi sanarwa an dawo da subsidy kafin ranar zanga-zanga. Saboda dai waɗannan matasa, duk da yadda ake jan kunnensu, malamai na ƙoƙari, to fa ɓangaren gwamnati har yanzu ba a ganin wani abun kirki da kuke yi. Ba ma iya faɗan wani abu da kuka yi banda kawai alƙawura. To kuma dama an riga an san ku maƙaryata ne. 'Yan siyasa maƙaryata ne ku, maha'inta ne ku, mazambata, mayaudara, maciya amana, maƙaryata. To tunda kun saba ƙarya, yanzu ko an fito an ce shugaban ƙasa ya yi alƙawari kaza, yaran nan ba za su yadda ba, ba su yadda, saboda ya saba yi musu ƙarya. Gwamnoni sun saba yin ƙarya, sun saba yaudara. Masu riƙe da madafan iko sun saba ƙarya, sun saba yaudara, sun saba ha'inci. Don haka tunda haka kuke yi, yanzu ma a wajen yaran nan ku maƙaryata ne. Don haka abin da zai tabbatar da gaskiyarku, yau mu ga shugaban ƙasa ya fito a talabishin ya yi wa mutanen ƙasa jawabi cewa an dawo da tallafin man fetur, an dawo da tallafin wutar lantarki, sannan abubuwa da yawa a gyaggyara su ta yadda ƙasa za ta zauna lafiya. Wa'innan matasa buƙatunsu fa buƙatu ne na adalci. Misali, matasan nan sun rubuta suna son tsaro a arewa. Muna nan zaune a ƙasar Ghana, jiya mun yi tafiya daga Kumasi zuwa Tamale. Tafiya ce mai tsawon gaske, kusan sama da awa 6. Aƙalla tun ƙarfe 5 na yamma sai wajen ƙarfe 2n dare muka kai. Tun 5 na yamma sai ƙarfe 2n dare. Amma muna tafiya hankali kwance, ana tafiya ina shan ice cream. Ana tafiya hankali na kwance. Na isa in yi irin wannan tafiya a ƙasa mafi yawan arewaci? Ashe kenan al'umma su nemi a kawo musu tsaro, a kula da tsaronsu. Wannan talab ne adil, yani tsaro wato buƙata ce ta adalci. Don haka abin da matasan nan suke nema cewa a dawo da tallafi, abu ne wanda dole ka saurare su duk malintarka, domin gaskiya suka faɗa. Abin da matasan nan suka faɗa cewa a samar da tsaro a yankunan mu, wannan buƙata ce wadda take ainihin ta adalci. Don haka dai kira na ga ɓangaren gwamnati.